Wa'azi, yana buƙatar mu ja hankali, yana buƙatar mu ba da dukkanin gudunmuwa da za mu bayarwa wajen a rage wannan bara. Daga cikin gudunmuwan shine masu hannu da shuni su taimaka, taimako irin na ƙwaƙwalwa, a sa wasu mutane a koya musu aikin yi, a sa wasu mutane a koya musu sana'a, a sa wasu mutane a ba su jalli. Malamai su ci gaba da gaya ma mutane illar bara da illar roƙo, da yadda musulunci ya hana bara, da yadda musulunci ya hana roƙo. Idan ka je gidan mai, idan ka je shago, idan ka je kaza, idan mutum ya taso yana bara, wani ya taso yana sai da gyaɗa, wani ya taso da fiyo wata, idan zaka ba da sadaka, mai gyaɗa da fiyo wata suka fi cincinta ka ba sadaka, ba mai bara ba. Su shine wanda annabi ya ce miskini ba shine wanda loma ɗaya loma biyu ke mayar da shi ba. Miskini shine wanda ke jin baya da shi amma yana jin nauyin roƙon mutane. Yaran nan masu sai da gyaɗa da masu sai da fiya wata ba su da shi, talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne, suna buƙatar kuɗin nan, amma sun ga dubara cewa su ɗauko fiya wata, su ɗauko gyaɗa, su ɗauko aya, su zo talla. Illar da akwai, idan ka ba almajiri mai bara, su ka hana musu makaranta ɗaya suke, wajen kwana ɗaya suke. Idan aka je wajen balance, mai wanda ya yi bara ya samu 5,500, wanda ya fita tallar gyaɗa ya samu 300, to gobe shi ma zai aje zai dawo bara. Ka taimaka wajen samar da mabarata. Idan aka je aka yi balance, mai tallar gyaɗa da tallar fiya wata ya samo 1,000, wanda kuma ke bara ya samu 300, to ka ƙarfafi wanda yake bara da ya aje ya kama sana'a. Mu yi ma al'umman mu kira, mu yi ma al'umman mu addu'a. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya fidda wannan ɗabi'a a cikin mu. Allah ya ba mu wadatar zuci, Allah ya ba masu kuɗin mu da masu hannu da shunin mu da masu dubaran mu iya taimakawa da duk abin da Allah ya hore musu, domin mu ga mun yaƙi wannan abin, mun yaƙi wannan ciwon.